Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran 'yan kasuwa, jagorori a cikin al'umma. Inda muka yi tattaki zuwa kasuwar Ƙofar Ruwa katako da ke nan jihar Kano domin jin irin abubuwan da suke gudana da nasarorin da ake samu na fannin kasuwanci da ƙalubalen da suke fuskanta. Kallo da sauraron mu za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Mustapha Hamisu Haruna, wanda aka fi sani da Mustapha Chairman.
To, masu kallon mu za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To, ni for grassroots carpenter na fara da kan tebur a unguwa. Yau ga ni a cikin kasuwar Ƙofar Ruwa 'yan katako, mun zama leaders. Wanne mun shahara, don yanzu ina da kamfani MY Furnitures, wanda yake harkokin kwangiloli a hannun gwamnati da hannun manya-manyan kamfaninnika da 'yan kasuwa da kuma abokan arziki kala-kala. A lokacin da muka shigo ma kasuwar 'yan katakon, lokacin shekara 30 da ta wuce, kusan duk turɓaya ce. Yanzu mun raya kasuwa, ta yi ƙarfi a wannan yanayin da take ciki. Kasuwa ce wacce take ƙarfin tattalin arziki a harkar kafinta da masu sai da katakwaye da kuma masu sai da plywood da duk har al'amura na harkar kafinta a Kano State. Kuma manya-manyan 'yan kwangila suke ciki, akwai irin wasu daga ciki wannan zan iya faɗin sunansu, akwai kamar Alhaji Bala Ibrahim, akwai Alhaji Ibrahim Sheshe Taskira, akwai ni kaina Alhaji Mustapha Chairman. Muna daga cikin manya-manyan 'yan kwangila wanda suke zaune a cikin kasuwar. Sannan akwai manya-manyan 'yan kasuwa masu harkar plywood, MDF da katako. Sannan akwai shahararrun kafintoci wanda suke aiki kala-kala na kayan ɗaki da kujeru da sauran al'amura na furnitures, irin harkokin kujerun makarantu. Sannan kasuwa ce wacce kamar ba a santa ba. Amma a ƙoƙarin yadda aka kawo wasu sababbin tsare-tsare da sabon kwamiti da aka yi na sababbin shugabanni, suka ƙara farfaɗo da kasuwar, suka ƙara inganta ta, suka yi al'amura ingantattu a kasuwar. Tunda a yanzu ma a haka akwai tsare-tsaren sabon zaɓe da za a yi. To alhamdulillah, idan kamar daga ɓangaren gwamnati, ita kasuwa abin da take buƙata, tana buƙatar kwata a wani main babban hanyar da take kasuwa. Muna buƙatar kwata gaskiya.
Wato akwai dai ƙalubale a cikin wannan kasuwar.
Akwai ƙalubale.
Duba da yadda kake bayani na sama da shekara 30 kuna cikin wannan kasuwa.
Gaskiya ne. Sama da shekara.
Kuma ka fara tun daga mataki na farko, tun daga soro zuwa unguwa zuwa kuma abin da ya samu. Yau ga shi har ka kai kuma wani mataki a cikin ita wannan kasuwa.
Dan ba duk mutum da yake Ƙofar Na'isa ba ne yake tare na kafinta.
Na'am. Wato har yanzu ana gudanar da harkar kafinta.
Ana gudanar da harkar kafinta.
Na'am. To, masu kallon mu da sauraro za su so ka ji menene ya ja hankalinka har ka faɗa ɓangaren kafinta.
Yauwa, muna makaranta, na yi Gwale Secondary, daga nan akwai wani kawu na sai mai da ni Wudil Technical. Ban zana ba technical, da ƙarshe dai lallai ban na a Gwale Secondary. To a Gwale Secondary akwai department na carpentry. Da aka kuma abin da sha'awoyin da yarinta, ba wai ba a ɗauke shi irin serious ba. To ni kuma sai abin ya zama tun da ƙofar gidanmu akwai wani malam Abdullahi kafinta, sai in na zo na dawo daga makaranta in Alhamis, Juma'a, sai mu ɗan zauna a wajensa, muna ɗan yi, muna ɗan yi, har ya ga irin dai kawai ya mai da ni serious dai, irin zai ban abubuwa haka dai, ɗan abinci haka dai, ba kuɗi za a baka ba, za a baka dai ɗan abu dai wanda zai dinga entertainment ɗinka. Sai na ga a cikin abokaina ma ni sai na zama daban. Muna yara, irin in za ta biyu ko kallon bal ko wani abu, ni ne nake ɗan kuɗin da zan sacrifice ɗin abubuwa. To sai abin yake ƙara mun ƙarfi har ya zamanto ita ce na zama ta zama sana'a ta ma gaba ɗaya complete.
Kana ma makaranta kuma kana zuwa kana gudanar da To, da aka gama makaranta, baka yi sha'awar neman aikin gwamnati ba ka faɗa wancan ɓangare?
Muna makaranta. Har tallan sama aka yi mun aikin gwamnati, aka dinga kawo, da yake muna ɗan gatan samun aikin. Amma na ce ina, ba shi ba ne a gabana ba. Yau. An na ji a lokacin ma muna tunanin aikin gwamnatin albashinsa ba ya wuce 7,000. To a lokacin da zan iya karɓa aiki 7,000, kuma a taƙaice bai fi 2,000 ko 3,000 ya gama min shi ba. Ga tsantsan riba a hannun tun 5,000, 4,000. Dan a lokacin na fara siyan muhalli da wannan grass tun a lokacin ban fi shekara 20 da wani abu ba na fara mallaka.
Ka fara mallakan muhalli naka da kanka.
Sannan ban kai wannan shekarun da ke gani ba, duk wani abu na rayuwa da ake mallaka sai da Allah ya mallaka musu ta harkar kafinta. Saudiya, gida, mota, rumfuna, ko ne fa adadi zan faɗa maka. Wannan na faɗa maka in ce maka kawai mota, to motoci, gida gidaje ne, rumfa rumfuna ne, kuma ta harkar sana'a kafinta.
Na'am. Duba da yadda ka yi wannan bayani, gashi Allah ya sa ka shahara a cikin ita wannan harka ta kafinta. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani irin ƙalubale ka samu A rayuwa kafin ka zo wannan mataki da kake kai yanzu?
Gaskiya akwai ƙalubale da yawa.
Kamar wanne?
Abin da ya sa yanzu yaran yanzu ma complete a taƙaice ba sa iya ma daurewa a wannan harkokin. Yanzu harkar ta fa ne ma baki suke su ɓaci ta ma saboda ƙalubale. Domin me? Yaro baya tunanin, ba tunanin gaban sa yake ba, tunanin me zan samu yanzu. To idan ka zo wajen mai gida, za ka ga abinci da za ka ci kawai. Za ka ga wani yaron ya ce maka ya je kwari ya je, za ka ga ya dawo da kuɗi. Idan ka tsaya shi wancan ɗan gata ne, ƙarshen ta iyayensa a can suke ko yayyensa. Kai kuma wannan wanda baka da kowa illa sana'a hannu ya kamata ka runguma. A'a, to ka zo ka da tawayensa. Da haka mu ma duk mun ga irin wannan, ni muna da gatan mu a misali, amma ni ta nake sha'awa. Sha'awa ta sa ma again, dan ka san wani zubin ka cusa mutum abin da yake sha'awa ma ya fi tafi da shi akan rashin sha'awar mutum da orientation da za a yi masa. To babban ma ƙalubale kenan. Rashin orientation tun daga gida yanzu.
Yanzu nan akramakallahu ka ɗan ba wa su masu kallo da sauraro wani haske na yanayin wa'ancan mutanen da kake jawabi a kai. A kashin kanka ƙalubalen da ka samu domin a fahimci wani abu daga yanda harkar kasuwanci take da kuma wasu al'amurori.
To gaskiya alhamdulillah ana samun ƙalubale, amma gaskiya ba na jin na samu wani ƙalubale a wannan harkar da na fara har kawo yau.
Babu wani ƙalubale ko wani ɗan tsaiko da ka samu a
ɓangaren? Shi abin da nake so in faɗa maka. Na farko, mai gida da na fara a ƙofar gidanmu kamar kawuna ne, yayana. Da haka ba magana ma ɓacin. Da na zo kasuwa kuma Allah ya fara mallaka mun babban abin ƙalubale ba sai Allah ya mallaka mun ta.
Harkar mu'amala da jama'a, maybe wani ya taɓa kawo ma harkar ko a yi mai kujera ko gado ko waye, a ɗan samu ƙalubale makamancin
To gaskiya na Allah sai mun nasibi da wuri ne da gaggawa. Sai aka fara ban harkokin kwangiloli. Da haka ban samu ƙalubale a harkar kafin da yawa. Duk wanda ya ba za ga kafin ma ya gama biya kuɗin sa na gama masa kusa na zube masa. Yau kuma har yanzu nake faɗa maka. Yanzu shi ne nake maka, ina fara tattauna cewa ma ni yanzu wasu ma sun ɗauka ma na bar sana'a.
Kuma har yanzu ana nan ana.
Ga kamar ka zo wajen da nake.
Za mu so mu ji kamar matasa nawa ka raina har suka zama wasu abubuwa a wannan harka ta kafintanci.
At least gari guda ya tara mana ma'aikata.
Gari guda.
Gari guda ta dan ai ka ga wani akwai wani da ya dariya yanzu, ai mutanen da ya ma in ina ce maka mutum kaza a gaskiya babu adadi. Dan kada in ce ma, kada in dai faɗo na mana sai in ce maka ai har yanzu a kasuwar nan za ka ga irin abin da ya fi komai tsone mutane ido ba ni bai tsone mun ido ba yanzu a kasuwar. Za ka ga mafi shirin fulana, za ka ga yaran da suke cikin yaran nawa ne, wasu ma ba magana a ce ka biya kuɗin haya, wani ma in yana biyan kuɗin haya dai za a karɓa ne saboda kawai ya san yana ba da wani abu, abin da ba nasa ba, dan ya ɗan samu hoɓɓasa na ƙoƙari ya mallaki tasa. Sannan maganar yara, idan shekara ‘yan kaɗan ne ka zo baya, hira ma ba zai samu, za ka samu damar yi da shi ba saboda pressure da take kai ta yara.
Amma yanzu tun da gashi an an raini yara, yawwa, ana ɗan samun abu a sauƙaƙe kuma an nuna musu hanyar da za su gudanar da abun ba ha'inci ba wata abubuwa kuma wanda ba daidai ba.
Yanzu kaga an manyanta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaga ci da sha da duk wata sutura da Allah yake wa ɗan adam ya yi mana ita. Amma a haka za ka ga wani ya ƙoƙarin dan ya faranta maka ya ƙunso wani abu nasa da ya samu saboda darajar wani abu da aka ba ka ga ya miƙo. Ka fi ƙarfin abu, amma a yanzu zan faɗa maka da ba Yauwa, da ba dan kada cewa ya ce kafin ka fita daga kasuwar nan ba, idan ina so ka gani ƙarshen ta ba ka fita sai ka ga an mun wannan abu.
Kyautatawa ba.
Wannan sun san na fi ƙarfin abu, na wuce shi, amma saboda zaman mutuncin da aka yi da irin yadda aka da mu'amala, za ka ga sai wani zai maka abin da baka ci.
Da mu'amala.
Alhamdulillah, babu da mu ce da Allah sai dai mu yi Allah godiya.
Wani irin kira za ka yi ga gwamnatin jihar Kano duba da yadda abubuwa suke ta kasancewa, can ka ji ana rigima da can da can, waccan unguwa da waccan unguwa, ka ga kuma duk abun matasa ne suke yi. Domin rashin sana'a ko kuma gurin da za su je su zauna su yi karatu ko kuma abin yi.
Wallahi magana ka ita ce kat, rashin dogaro da kai. Yanzu misali ina maka magana cewa idan dan ka zo koyi sana'a ne, dan abin da za a baka ba wani abu ba ne, amma mutum ba zai dinga tunanowa. To ita gwamnati orientation da ya kamata ya wa al'umma yanzu a je makaranta lalle lalle tun daga makaranta an karkashe koyi sana'o'i da ake amfani. Na faɗa maka na yi Gwale Secondary a fara in ka je faculty carpentry babu abin da babu a ciki a lokacin. Mai ta sha'awa.
Akwai workshop da inda za ka je ka
Akwai workshop standard a ciki. Amma za ka ga yanzu gwamnati abubuwan wasu
Ko mashawarta ne ba a samu masu.
To shine dai yanzu.
Wani kira za ka yi ita ko ka bata wani haske duba da kai gashi Allah ya sa ka kai wani mataki kuma ka samu wani matsayi a cikin ita wannan harka ta sana'ar da ka riƙe?
Muna kira da gwamnati da gaskiya da ta kuma inganta wannan makarantu na technical schools da kayan aiki. Sannan kuma tun daga Cikin makaranta a dinga orientation ɗin yara.
Masu kallon mu da sauraro za su so su jan hankalin da zaka ga sauran kafintoci, duba da yanda sai ka ga amarya ma ana buƙatar a yi mata kayan ɗaki, kafinta ya karɓi kuɗin, wani lokacin in ya hango su ma an ce wasu durowa suke shiga a rufe.
Yawwa, alhamdulillah, wannan tambayar na ji daɗin ta matuƙa da gaske. Abin da yake faruwa da kafintoci masu yin wannan abu, na farko abu ne wanda yanzu ya tun yanzu kayan ɗaki na mace yanda yake fara, dai kana son ka fita kunya ba tare da wani abin ya faru ba, daga 1 miliyan ya fara. Idan ka tashi sai ka kafinta ka duba tattalin arzikinsa, sai ka ɗauki 200 ka bashi da zai saya ita babu, sai a kuma tsinko masa 50,000. To daga haka da haka shi kuma ya ci shi ma ɗan sai wani abu na aiki, sai kuɗin nan kafin a gama biyan kuɗi sun lalace. Da haka kuma shi bai yi a cibin a aikin ba, sai wannan abu ya faru na gudu, ana ɓuya, ana waye, kafin amarya biki ya zo bai gama kaya ba. To amma haka mu nan da yake kasuwa ce, kusan hakan yanzu baya faruwa a irin da yadda muke. Sai ise locally kafintoci da muke kiransu da cewa idan mutum ya ba kuɗin ba fa naka ba ne. Rubuta wani ya maka kaza, kawo wajen masu sai da yanzu is modern ba kayan fenti ba irin kayan fenti bai su ne kayan fenti da su aka ba da wannan matsala. Amma yanzu ne abu ne wannan kai siye shi kana kawai inji aka yanka maka, just in ka gana ma kwanaki ka gama ɗora shi. Da haka idan aka ba kuɗin mutane ka rubuta wani ya maka kaza, kai kamfanin na masu sai da MDF ɗin, kai tafi sai ka ce ga kuɗin MDF sheet kaza da nake buƙata. To haka da haka kai mutane suna baka, kai ma kana bayarwa, kana ɗan yaga wanda zaka ɗan taɓa. Lokacin da za su nemi abin sun gama biya, to kai ma ka gama aiki. To amma abin da yake faruwa faɗa maka, wannan gutsura kuɗi da ake wa kafintoci su kuma su ci, to ita ce babban matsala. Da haka sun tana kira da kafinta, duk mutumin da ya ba kuɗi ka rubuta kuma kai da deposit. Ku kuma masu bada aiki, lalle lalle in za ku bada aikin nan ku tabbatar kun duba cewa wane ya tafiyoyin harkokinsa suke. Eh, zai iya bashi. Ka gane? Idan ka bashi kuma gaskiya nemi deposit mai ƙwari ka bashi. Ko kai kewayo aiki ka ga abin da aka yi, to kuma neman abu mai ƙwari ka bashi. Amma wannan gutsurawar da ake mai ƙaramin ƙarfi cinyewa. Amma ni ba alfahari zan maka ba. Akwai mutanen da na ga zan alfarma har yanzu a unguwar mutane lokacin wanda zai ban aiki wanda can ya ban ya dinga ban ma 50,000, 20,000 in cinye ma ni saboda ina da ƙarfin tattalin yi. Wannan daban.
Na'am. Duba da yadda ka yi wannan jawabi, tun a baya ma ka ce har ka ƙirƙiri kamfani naka na kanka wanda kuma da mutane suna gudanar da aikace-aikace a ciki. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji idan suna da buƙata ta ina za a tuntuɓe ka, kamar misali mutum ba a nan jihar yake ba, ko da ta lambar waya ce, duba da
Eh, akwai lambar waya 036 71 81 94. Ita ce lambar waya ta, kuma ita duk komai dare komai rana ka kira da ita za ka same ni, domin me harkokin amfani da kwangila yanzu mun nan da concept ma za a yi kiran ka akan magana aikin. Sannan kuma ga muna aiki irin na gidaje, irin wannan ƙofofin da nan za a yi kiran ka da Abuja, Kaduna, ni mun sa mafi yawanci yanzu mutane za su ga na faɗa maka sa haka kamar yanzu ba na zama ba ma na zama.